Alhamdulillah. Abinda dai aka ɗauki akalla sama da shekaru 2 ana gwabzawa tsakanin Isra'ila da kuma Hamas, yayin da Isra'ila ke ci gaba da tarwatsa ƙasar ta Falastinu. A halin da ake ciki dai, za dai ku ji yadda aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma Hamas ɗin, wanda kuma aka tabbatar da cewa ita ma ƙasar ta Falastinu za a maida ta zama ƙasa mai cikakkiyar 'yanci, bayan da ƙasashe da dama suka goyi bayan cewa a mayar da Palestine ta zama ƙasa mai cikakkiyar 'yanci, ba kamar yadda Isra'ila ke buƙatar a mayar da Palestine ta zama jiha a ƙasar tasu ba. Sannan muna ɗauke da wasu sharuɗai da aka gindaya a wannan tsakaita wutan. Ku dai masu sauraro, ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakkun rahoton, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce an cimma yarjejeniyar tsakaita wuta a yaƙin da ake gwabzawa da Gaza. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa Isra'ila da Hamas sun amince da matakin farko na yarjejeniyar tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. A wani sako da ya wallafa a kafarsa ta sada zumunta, ya ce hakan na nufin nan ba da daɗewa ba za a saki dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su, sannan Isra'ila za ta janye dukkan dakarunta a cikin ƙasar. Ya ce wannan mataki ne na farko na tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa, za a yi wa kowane ɓangare adalci. Kamar yadda Donald Trump ɗin ya ce, ƙungiyar Hamas ta tabbatar da cimma yarjejeniyar da ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza bayan tattaunawa kan yarjejeniyar Donald Trump. Hamas ta ce yarjejeniyar ta ƙunshi janyewar Isra'ila daga yankin da kuma musayar fursunoni da kuma mutanen da aka yi garkuwa da su. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce zai jagoranci taron gwamnatinsa domin amincewa da yarjejeniyar da kuma dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su ɗin. Wannan babbar rana ce ga Isra'ila, in ji Netanyahu, tare da godewa shugaban Amurka wato Donald Trump. Donald Trump ya ce wannan babbar rana ce ga ƙasashen Larabawa da na Musulmi da Isra'ila da dukkanin ƙasashe da kuma Amurka. Sannan ya gode wa ƙasashen Qatar da Masar da Turkiyya da ke shiga tsakanin tattaunawar tsakanin Hamas da wakilan Isra'ila da na Amurka. Wannan na zuwa a yayin da shugaba Trump ya ce yana tunanin kai ziyara yankin Gabas ta Tsakiya a ƙarshen mako domin halartar Masar inda aka gudanar da tattaunawar. Tattaunawar a rana ta uku tsakanin Isra'ila da Hamas ta mayar da hankali kan fursunonin Falastina wanda za a yi musayar su da waɗanda Hamas ke ta yi garkuwa da su ɗin. Wanda wannan al'amari dai gagarumin faranta wasu da dama rai. In ba ku manta ba dai, a kwanakin baya ne dai aka bayyana irin yadda za a cimma yarjejeniyar da wasu ƙudurori da ake takaddama a kai a daftarin zaman lafiya a yankin na Gaza. Masu shiga tsakani daga Isra'ila da Hamas na birnin Sharm el-Sheikh, Egypt, domin ganawar da ba ta kai tsaye ba game da kawo ƙarshen yaƙin da ake gudanarwa a Gaza. Wannan ne karo na farko da wakilan ɓangarorin biyu suka kusanci juna tun bayan fara yaƙin shekara 2 da suka gabata. Amma daftarin zaman lafiya da Donald Trump ya gabatar ya sanya wakilan ɓangarorin kusantar juna domin tattaunawa. Tuni dai Isra'ila ta amince da daftarin, yayin da Hamas ta amince da wani ɓangare na daftarin mai ƙudurori guda 20. Har yanzu dai akwai wasu manyan al'amura da duka ɓangarorin huɗu da ke takaddama a kansu. Daftarin Trump ya yi tanadin cewa cikin sa'o'i 72 da amincewa da daftarin, Hamas za ta saki duka Isra'ilawan da ta yi garkuwa da su. Ana tunanin cewa akwai kimanin 'yan Isra'ilawa mutum 48 da har yanzu ake tsare da su a Gaza, waɗanda aka yi imanin mutum 20 daga cikinsu suna raye. A ƙarshen mako, Trump ya bayyana cewa za a saki Isra'ilawan nan ba da daɗewa ba, yayin da Netanyahu ya ce za a sake su kafin ranar bikin ibadar Yahudawa da Sukkot, wato 30 ga watan Oktoba. Ƙungiyar Hamas ta amince da ƙudurin sakin Isra'ilawan da ya ƙunshi musayar fursunoni, to amma ta ce sai an cika wasu sharuɗa. To sai dai waɗanda ake garkuwa da su ne kawai abin da ke Hamas za ta iya yarjejeniya a kansu, kuma ba sani ba ko za ta sake su kafin kammala cimma matsaya kan sauran sharuɗan yarjejeniyar. Babu amana dai tsakanin ɓangarorin guda biyu.
A watan da ya gabata Isra'ila ta yi yunƙurin kisan tawagar masu shiga tsakani na Hamas ta hanyar kai wani hari ta sama a birnin Doha, lamarin da ya fusata Trump da Qatar da manyan masu shiga tsakani. Tawagar masu shiga tsakanin ƙarƙashin jagorancin Khalil al-Hayya, wanda aka kashe ɗansa a harin, a yanzu za ta gana da wakilan da Isra'ila ta aika Masar. Babban burin Isra'ila a tsawon wannan yaƙi shine wargaza ƙungiyar Hamas. Netanyahu ya sha nanata cewa ba zai dakatar da yaƙin ba har sai an gama da ƙungiyar ta Hamas. Wani babban ƙuduri cikin daftarin yarjejeniyar Trump shine ƙwace makaman Hamas. To sai dai a baya Hamas ta ƙi amincewa da ajiye makamanta, tana mai cewa za ta yi hakan ne kawai idan aka kafa ƙasar Falastinu. A martaninta, Hamas ba ta ce komai ba kan batun ajiye makamanta, lamarin da ya sa aka yi ta yaɗa jita-jita cewa ba ta sauya matsayarta ba. A cikin ƙarshen mako, Benjamin Netanyahu ya sha alwashin za a ƙwace makaman Hamas sannan a raba Gaza da masu gwagwarmaya da makamai, ko ana so ko ba a so. Daftarin na Trump ya bayyana cewa babu rawar da Hamas za ta taka a makomar gwamnatin Gaza, wadda wasu ƙwararrun Falastinawa za su riƙe gwamnatin ta wucin gadi ƙarƙashin kulawar Kwamitin Zaman Lafiya na Duniya da Trump zai jagoranta tare da tsohon Firaministan Birtaniya Tony Blair. Daga nan kuma za a miƙa ragamar gwamnatin ga Hukumar Falastinawa ta PA. Ko da yake Netanyahu ya amince da duka ƙudurorin daftarin 20 na Trump da ya gabatar, ya nuna turjiya kan shigar da Hukumar Falastinawa PA, domin ko a makon da ya gabata lokacin da ya je Amurka ya dage cewa babu rawar da hukumar za ta taka a jagorancin yaƙin. Wannan na ɗaya daga cikin ƙudurin da suka fuskanci suka tsakanin masu tsatsauran ra'ayi a cikin gwamnatin haɗaka ta Netanyahu, da dama cikinsu na son ci gaba da riƙe ikon Gaza tare da gina matsugunan Yahudawa a yankin. A martanin, Hamas ta nuna alamun sa ran samun rawar da za ta taka a Gaza a wani ɓangare na kafa ƙungiyar haɗin kan Falastinawa, duk da cewa ƙungiyar ba su fayyace abin da kalaman nata ke nufi ba, ba lallai ne hakan ya samu amincewar Trump da Isra'ila ba. Batun ficewar dakarun Isra'ila daga Gaza shine abu na huɗu da ke takaddama a kansu. Daftarin ya ƙunshi cewa sojojin Isra'ila za su fice daga Gaza bisa ƙa'idoji da matakai da kuma nasarorin da aka samu a lokacin, wanda dole duka ɓangarorin su amince da su. Wata taswirar da fadar White House ta fitar ya nuna matakai uku na janyewar dakarun na Isra'ila. A matakin farko, kashi 55 na Gaza zai kasance ƙarƙashin ikon Isra'ila. A mataki na biyu za a rage kaso 40 cikin 100, yayin da matsayi na uku za a rage kaso 17 kawai. Mataki na ƙarshe zai rage shine tsaro ne kawai, wanda sojojin Isra'ila za su ci gaba da kasancewa a wurin har sai an tabbatar da babu wata barazanar tsaro a yankin. Shi ma wannan na buƙatar cikakken bayani saboda bai bayar da ƙayyadajjen lokacin da sojojin Isra'ila za su gama ficewa daga Gaza ba, wani abu da Hamas ke buƙatar ƙarin haske a kai. Daɗin daɗawa, taswirar da fadar White House ta fitar ta saɓa wata sojojin Isra'ila suka fitar da ke nuni yankunan sojoji da kuma iyakokin Gaza da aka yi kuskuren zana su. To a halin da ake ciki dai, dubannin dubannin al'umma ne dai suka nuna farin cikin su da kuma jin daɗi akan wannan yarjejeniyar da aka cimma na tsagaita wuta tsakanin Gaza da kuma Isra'ila, wanda hakan zai ba da damar a ga an yi musayar fursunoni. Sai dai kuma abin da wasu al'umma ke ganin cewa kada fa Isra'ila su amince, wasu suna ganin cewa bai kamata ce Isra'ila za su miƙa makamansu ba saboda gudun abin da zai je dawo, kada ya zama hakan fatar ko aka naɗa musu. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa a'a, ai tun da yarjejeniya ce to kamata ya su bi wannan tsarin. Shin ma sauraro, kuna goyon bayan ganin an tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ɗin, sannan kuma kuna goyon bayan ganin Hamas ɗin ta miƙa makamanta, ko kuma a'a kuna da dai wasu bayanai a cikin ranku? Duk dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashenmu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoton.